Ƙungiyoyi irin na Boko Haram da ƙarfinsu a Najeriya, kuma ta yaya za a magance wannan matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na yau. To amma kafin mu shiga filin gadan-gadan, bar na haɗa ku da Umaima Sani Abdulmumin da takaitattun labaran duniya.
Farashin dala ya karye akan manyan kuɗaɗe a kasuwannin duniya yayin da aka shiga rashin tabbas sakamakon manufofin Donald Trump na kasuwanci da ke haifar da fargaba tsakanin masu zuba jari. Farashin dala ya yi faɗuwar da ya jima ba a gani ba a shekaru kan kuɗin Switzerland, haka ma ya yi ƙasa sosai kan kuɗin euro. Sannan wayewar garin yau farashin zinari ya kai matakin da aka jima ba a gani ba, yayin da 'yan kasuwa ke laliban neman kadarorin da za su siya domin kaucewa asara a wannan lokaci na rashin tabbas a kasuwannin hannayen jari a duniya. Shugaba Putin na gudanar da tattaunawa da jakadan Amurka na musamman Steve Witkoff a St. Petersburg. Mr. Witkoff ya samu kyakkyawan tarba daga shugaban na Rasha. Mutanen biyu sun gaisa cikin murmushi sannan suka kalli kyamara. Gwamnatin Rasha ta tabbatar da cewa za a tattauna batun Ukraine, amma ta yi gargaɗin cewa kada a sa rai za a iya cimma yarjejeniya. Rahotanni daga yammacin Sudan na cewa an kashe gwamman mutane a wani hari da dakaran RSF suka kai birnin Alfashar da wani sansani. Ƙungiyoyin agaji sun ce mayaƙan sun kai harin ne da manyan makamai na atilari da jirage marasa matuƙa, lamarin da ya sanadin rayuka sama da 30. Sojojin Sudan ne dai ke iko da birnin Darfur. RSF sun kuma kai hari sansanin Zamzam inda ma'aikatan sa kai ke cewa an kashe mutane 25. Asusun tallafa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi Allah wadai da yawaitar fyaɗe kan ƙananan yara a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. UNICEF ya ce kashi 1 bisa 3 cikin mutane 10,000 da aka yi fyaɗe da cin zarafinsu a watanni 2 na farkon shekarar nan ƙananan yara ne. Gwamman ƙungiyoyi ɗauke da makamai ke yaƙin ganin sun yi iko da ƙasar mai arzikin ma'adinai. Ƙungiyoyin kare haƙƙi sun ba da rahotannin fyaɗen gungu da ake zargin 'yan tawayen M23 da Rwanda ke taimakawa a hare-haren da suke kaiwa Congo. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
Tuma da labaran takaitattun labaran sai kuma shirin namu. Kuma kamar yadda watakila wasu kwaji tun a farko kun ji cewa a yau cikin shirin namu na Ra'ayi Riga za mu duba akan ikirarin wasu gwamnoni a arewacin Najeriya waɗanda suka fito bainar jama'a suka ce ƙarin yankuna a jihohinsu, wato Borno da Plateau, sun kubuce sun fada hannun Boko Haram ko kuma 'yan fashin daji. Ga misali, yayin wani taron babban taron tsaro a baya-bayan nan a jihar Borno, Gwamna Babagana Umara Zulum da shida Shehun Borno Abubakar wato Ibni Umar Garbai Alkanemi sun fito sun bayyana damuwa kan yadda hare-haren Boko Haram suka ta'azzara a cikin 'yan watannin nan. Sanarwar da gwamnatin jihar ta Borno ta fitar bayan taron na cewa yankunan jihar, wato yankunan jihar, sun sha fama da hare-hare da babu kakkauta daga mayaƙan na Boko Haram waɗanda ke farwa ƙauyuka da sansanonin sojoji, musamman ma da a yankunan Sabon Gari da Wajiroko da Wulgo da sauransu. Gwamnatin kuma ta ce an tashi tashoshin sojoji masu yawa a baya-bayan nan. Kana hare-hare kan garuruwan Dambuwa da Sabon Gari da Wulgo da Baga da kuma Manguno sun yi muni da buƙatar a ƙara zage damtse wajen tunkarar Boko Haram cikin hanzari ba tare da wata inda-inda ba. Haka zalika kuma an jiyo gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang shi ma yana bayyana damuwa akan ƙaruwar rashin tsaro a jihar tasa, inda ya ce 'yan fashin daji sun ƙwace garuruwa fiye da 64 a cikin ƙananan hukumomin Bokkos da kuma Barkin Ladi da Riyom. A makon jiya ma dai an ambato gwamna Mutfwang ɗin na cewa rikicin da ke addabar Plateau ya fi ƙarfin tashe-tashen hankulan manoma da makiyaya, wani shiryayen al'amari ne na wasu miyagu da ba sa ƙaunar a zauna lafiya. To dukan gwamnonin dai sun ja hankalin gwamnati da kuma hukumomin tsaro akan buƙatar ɗaukar ƙwararan matakai game da ƙazancewar rashin tsaro a Borno da kuma Plateau kafin lamarin ya fi ƙarfin magani. Gwamna Zulum ya yi iƙirarin cewa hannun agogo zai koma baya ga dukkan nasarorin da Najeriya ta samu a yakinta da Boko Haram. Saboda haka hankali yanzu ya karkata ne zuwa wani wuri daga arewa maso gabas. Farfesa Zulum ɗin ya kuma yi kira ga dakarun tsaron Najeriya ba wai su kafa shingayen bincike da kuma Tsare garuruwa da ƙauyukan jihar ba, kamata ya su ƙara tashi su farwa waɗanda ya kira da abokan gaba da yaƙi. Ya ce kuma kada a bar wata kafar numfasa ga 'yan ta'adda ta yadda za su sake tattaruwa su mallaki makamai har su ci gaba da ƙaddamar da hare-hare. Maimakon hakan, kamata ya yi dakarun Najeriya su shiga sintiri ba ji ba gani, sai musu ƙofar rago su kuma kawar da su. To, domin tattaunawa kan wannan batu mun gayyato baki a cikin shirin namu da suka hada da mai magana da yawan gwamnan Borno, Malam Dauda Iliya, wanda muke sa ran samun shi ta wayar tarho, sai kuma mashawarci na musamman kan harkokin tsaro ga gwamnan Plateau, Brigadier Janar wato Gakit Shifi mai ritaya, shi ma muna sa ran samun shi ta wayar tarho. Akwai Barista Abdu Bulama Bukarti, mai sharhi kan ayyukan ƙungiyoyin ta'addanci a Afirka, shi ma ta wayar tarho muke sa ran samun shi. Sai kuma a nan ɗakin watsa shirye-shiryen mu ina tare da Group Captain Sadiq Garba da ke tare da mu. Group Captain, muna maka barka da zuwa.
Barka dai, barkan kuma masu.
Yawa. Akwai kuma Barista Dalyop Solomon, shugaban ƙungiyar matasan Birom, sannan akwai kuma shugaban ƙungiyar Gan Allah ta Fulani makiyaya reshen jihar Plateau, shi ma muna sa ran samun shi ta wayar tarho. To, idan zan shiga cikin shirin gadan-gadan, zan faro daga nan ɗakinmu na watsa shirye-shirye. Barista wato Group Captain Sadiq, me kake ganin har ya sa gwamnonin nan biyu, wato jihar Borno da Plateau, suka fito bayyana jama'a suna kukan cewa hannun agogo na koma baya a yaƙin da ake da ta'addanci a Najeriya?
To, salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Wato shi dai sha'anin tsaro a ko ina ne. A ce tsaro ko ya gyaru ko kuma ya lalace, wasu alƙalamun ne ake dubawa ga wanda mutum ko shi soja ne ko shi ma'aikatan tsaro ko ba tsaro ba ne. Alƙalamun nan sun haɗa da mutum nawa aka kashe, kamar ana wani lokaci ana comparing wannan wata da wannan wata, ko wannan shekara da wannan shekara, ko wannan shekaran da wannan shekaran ta wuce. Idan an samu mutanen da aka kashe sun karu, dole su masu bincike da sauran mutane su ce tsaro ya ja baya. Mutane nawa aka ji ma ciwo, mutane nawa ke gudu suna barin garinsu, attack guda nawa aka yi rahoto ai da a rediyo ko a talabijin, da gidaje nawa aka fasa, wane garuruwa ne ake cewa suna hannu. To idan waɗannan alƙalumma suka tashi, yawanci ana compare ne saboda koyaushe ana son ci gaba ne. Yanzu muna cikin shekara ta 2025, kin ga in ka duba mutane za su dinga cewa an kai kwata ɗaya.
Haka, wacin da muna watan huɗu.
Yawa, to kamar last year ya abun yake ya karu. To su wannan gwamnoni su da suke zaune a wurin suna ganin wannan kare-kare wannan abun, so dole su a wurin su kuma a wurin mazauna wurin nan bayan da za ka yi ka ce musu wai tsaro ya karu. Waɗannan su ne alƙaluman da duk wani mai bincike ko kuma wanda yake zaune shi ne a wurin shi abu ya karu ko bai karu. To amma kuma unfortunately, wato a gaskiya bayan mun dan samu lull, kamar an samu kwanciyar hankali for a long time, sai yanzu gashi tun daga wurin ƙarshen azumi din, alal misali a North East, yan Boko Haram ɗin kamar sun dawo da ƙarfin su, inda attacking ɗin da suke yi ma ba wai na mutane farar hula ba ne, har ma sojoji suke faɗa ma.
Amma ganin ka shi me ya janyo wannan koma bayan da aka samu?
To shi kuma sha'anin tsoro, wato shi ma kaman ya zan ce ne, kaman ƙwallon ƙafa ne, wani lokaci a gaba, wani lokaci a baya, wani lokaci a gaba, wani lokaci a baya. To amma kuma abin da ya kamata idan aka samu ana ci gaba ana kora su din, ba za a huta ba, saboda hutawan shi sa su dawo. To amma shi sha'anin tsaro haka za a ci gaba har abu yau a ci gaba a ci nasara, yau a ci gaba a ci baya, haka sha'anin yake.
Zan sake dawowa gare ka, Group Captain Sadiq, gaba a cikin shirin namu. Bari na je ga mai magana da yawun gwamnan jihar Borno, wato Dauda Iliya. Malam Dauda, barka da zuwa filin Ra'ayi Riga.
Barka da warhaka.
Yawa, shin daga farkon gabatar da shirinmu mun ji bayani kan garuruwan da ake cewa hare-haren Boko Haram sun shafa a baya-bayan nan. Shin zuwa yanzu wani hali ake ciki a waɗannan garuruwan, kuma ina mutanen garuruwan suke?
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka faɗa a gabatarwar shirin na cewa a cikin wata ɗaya da ya gabata an samu ƙarin hare-hare wanda za mu iya cewa kusan shekara ɗaya jihar Borno ta samu a zaman lafiya sosai, inda shi mai girma gwamna ya tsugunar da garuruwa kusan sama da 100 tun da ya fara tsugunarwa. To amma 'yan watannin nan sai ga cewa ana samun ƙarin hare-hare garuruwan da suka ambata na misali Sabon Gari da Wajiroko a ƙaramar hukumar Dambuwa, sannan kuma da Wulgo a ƙaramar hukumar Gamboru Ngala, da kuma wasu yankuna a ƙaramar hukumar Mobar, Iske, ƙaramar hukumar Gwoza, an samu hare-hare nan da can.
Wanda shine dalilin da ya sa shi mai girma gwamnan jihar Borno a ranar Talata da ya gabata ya tara dukkanin sarakunan gargajiya da kuma dukkanin jami'an tsaro domin a zo a tattauna cewa kusan shekara ɗaya ba fara ganin ba ga irin wannan hare-haren ba, to me yake faruwa a yanzu, inda kuma aka tattauna aka ɗauki matsaya wanda a matsayin jami'an tsaro ba ko wani abu ne za a fito da shi fili ba.
Shin Malam Iliya, waɗannan garuruwa da ake maganar cewar hare-haren nan sun dawo kuma suna hannun Boko Haram, idan zan da kai baya, mutanen waɗannan garuruwan sun tsere daga garuruwan ne ko kuma dai suna nan ne suna zaune a cikinsu?
Misali kamar Sabon Gari, mutanen garin Sabon Gari yanzu haka suna wasu su suna cikin garin Dambuwa ɗin. Kamar Wajiroko su ma jama'an haka dai ana zama cikin fargaba. Izge akwai jama'a amma su ma akwai ana zama cikin fargaba. Haka nan Wulgo su ma dai sun tsere zuwa iyakan Kamaru amma kuma sun sake dawowa. Saboda haka wasu wuraren an kai hari ne amma kuma al'umma suka sake dawowa, amma wasu wuraren kuma babu jama'a.
Kamar
wannan kuma ban ce
Ci gaba.
Wannan ban ce wai cewa Boko yawa, ban ce Boko Haram ne kuma ke riƙe da wurin ba. Kawai dai babu fararen hula ne a wurin. Sabili da su ma al'umman duk inda suke so suna su zauna ne a wurin da sun san cewa akwai natsuwa, za su yi ci gaba da harkokinsu na yau da kullum, ba wuri ne wanda yau da fargaba gobe da zaman lafiya ba.
Kamar misali waɗannan garuruwan babu sojoji ne a wuraren?
Akwai su. Misali kamar inda na gaya miki a Wulgo akwai sojoji har ma na kasa na kasa da kasa da ake cewa MNJTF akwai sojoji a wurin. Izge akwai sojoji a wurin. Amma bayanan da muke samu a wasu wuraren a Dambuwa din, ana iya cewa kamar sojojin wasu suna wurin, wasu kuma ba sa wurin. Amma dai tabbas wurin da na ambata miki, Izge da Wulgo, akwai sojoji a wurin. Kawai dai hari ne aka kai, dabara irin na tsaro aka ja da baya kuma aka sake dawo.
Shin Malam Iliya, daga ina kuke jin Boko Haram ta sake samo wannan sabon ƙarfi nata na kai waɗannan hare-hare da suka tayar da hankulan jami'an gwamnatin ku ta jihar Borno?
Wannan kuma su masana tsaro su za su yi wannan bayani da cewa ina suka samu ƙarfi, me yasa suke dawowa. Mu dai a matsayin mu na gwamnati shine a babban burin shi mai girma gwamna shi ne sake tsugunar da al'ummar da suka bar garuruwansu. Wasu sun bar garuruwansu shekaru 10, wasu kusan shekara 15 suna zaune a wurare daban-daban. Saboda haka babban burin shine dukkanin kauyukan da misali aka tada su, a ga cewa ko dai ba mai da su garuruwansu na asali ba, amma dai an mai da su wasu garuruwa kusa da inda garuruwansu na asali suke. Misali kamar yadda nake ga miki, a garin Baga shekarun baya za ki ga cewa babu jama'a sosai a wurin, amma sabili da jajircewa mai girma gwamna, yanzu a wannan shekarar noman alkama da aka yi, a za a iya cewa a tarihin garin an daɗe ba irin wannan noman ba.
A jiya Alhamis
tsugunar da mutanen ba.
A jiya Alhamis rahotanni sun ambato gwamna Babagana Umara Zulum ya jagoranci wasu manyan 'yan siyasa na jihar Borno inda suka kai ziyara ga manyan hafsoshin tsaron Najeriya. Ko wannan ziyara tana da alaka da batun dawowar Boko Haram, ko kuma za ka mana ƙarin bayani akan wannan ziyara da suka kai?
Shi ziyara zuwa ga su jami'an tsaro ba yau ne shi mai girma gwamna yake kaiwa ba. A lokaci zuwa lokaci yakan je wajen su, su ma wani lokaci zuwa lokaci sukan zo jihar Borno. Babu wani jami'in tsaro, hafsan tsaro wanda bai zo jihar Borno ba, kuma yawancin su ake ga cewa jihar farko da suke zuwa din jihar Borno ne, sabida muhimmancin jihar da kuma yanayin tsaro da ake ciki da kuma su 'yan tada kayar baya wanda misali an san irin barna da kuma ta'adi suka yi. Saboda haka don ya je wajen su da shi da wasu 'yan siyasan jihar Borno ba wai ya nuna kan cewa wani sabon abu ya ba. Abu ne na kara tuntuɓa yau da kullum, za a je a zona, tunda kamar yadda misali na gaya miki cewa ranar Talata an zona. Saboda haka wannan zai bibi cewa yanzu ababen da suka tattauna da su da sauran jami'an cikin sirri za su je su ci gaba da su kai wannan batutuwan zuwa ga hafsan hafsoshin, sabili da wasu matakan sai dai an ɗauko su ne daga can wajen su hafsan hafsoshin, misali kumandoji na nan watakila akwai abubuwan da ba za su iya ba, dole sai su hafsan hafsoshin ne za su iya ba da umarni a kuma tsara yadda za a yi a sake dawwamar da zaman lafiya.
Tabbatar da shi a nan jihar Borno da ma Najeriya baki ɗaya.
To zan sake dawa gare ka gaba a cikin shirin, kuma har yanzu dai muna dakon wato samun Brigadier Janar Gakij, wato Gakij Shipi, mai shawarci na musamman kan harkokin tsaro ga gwamnan jihar Plateau. Amma yanzu an shaida min cewa muna tare da Barista Audu Bulama Bukarti, wanda ke bincike kan ayyukan ƙungiyoyin tada ƙayar baya a Afirka. Barista Bukarti, barka da zuwa.